Kazar-kazar sai sun ga rana ta fito daga gabas, tabbatar to ba yau ba ne. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihi Muslim. Dabbobi, in ji manzan Allah, kuma gaskiya ne, kuma daidai ne. Duk kimiyya kan ta saba wannan, ƙarya ne, digirin ka ya lalace. Ina fata an gane. Saboda haka wannan tambayar ta damu kowa, sai mutumin nan ya yi ta. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: "Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, mal mas'ulu anha bi a'lama biha min as-sa'ili." Ai wanda kake tambaya, wanda ake wa tambayar bai fi wanda ke tambayar sani ba. Ma'ana, ba ni kake tambaya ba, ku masu saurare ba kullum ni kuke zuwa ba, mutanen ƙauye ni ake zuwa, to ni ma wannan da ya tambaye ni, ni ma ban fi shi sani ba. Qala sadaqt. Sai mutumin ya ce gaskiya ka faɗi. To sai a ƙara mamaki, a'a, to dama ya san bai sani ba kuma ya tambaye shi, kuma ya ce gaskiya ne. Qala fa akhbirni an amaratiha. To ba ni labarin alamarta. Kun ga amaratiha, alamarta. Hadisin yadda kuka san shi, amaratiha, alamominta. To haka littattafan mutaakhiri da suke. In ka ɗauki Sunan Kubra kana karanta ta Baihaqi, haka za ka yi ta fama da wannan. In ka ɗauki Sahih na Ibn Hibban, Sahih na Ibn Khuzaima, Mustadrak na al-Imam al-Hakim, duk waɗannan littattafan ka ɗauke su ko haka za ka rinka gani riwayoyinsu suna shan bamban da riwayoyin waɗancan ƙudama'u, kuma duk daidai ne, haka suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa, saboda irin waɗannan abubuwan za su faru daga baya, kuma Annabi zai zo yana sake ba da labari. Garin haka sai labarin wancan ya sha bamban da wannan, amma a lafazi, amma a ma'ana duk ɗaya ne. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ba ni labari, to menene alamomin tashin duniya? Qala, sai ce: an talidal amatu rabbaha,